Kaddara ta zo mana, mun ganta, sanadin fetur, sanadin wuta.
'Yan uwa al'ummar Najeriya, mu sani cewa wuta na kisa, wuta na lalata dukiyoyi, wuta kan sa mutum na ƙasa. Don haka al'umma, ku kiyaye saurin zuwa wasosan man fetur da ke zuba a yayin da tankar mai ta yi haɗari. A daina saurin tururuwa zuwa kallon haɗarin tankar mai, a daina tsayawa a kusa da tankar mai da ta yi haɗari domin ɗaukar hotuna ko bidiyo. A guji saurin zuwa jikin tankar mai da ta kama da wuta domin kashewa, a kuma hanzarta sanar da jami'an kashe gobara da suka san hanyoyin kashe gobara iri daban-daban. A tuna cewa duk lokacin da man fetur ya taɓa jikin mutum ko ya zuba a ƙasa ko a kan ciyayi ko ya kuranya a cikin lambatu, to fa idan motar mai ta yi bindiga ko wuta tashi, cikin sakan 2 ne zuwa 3 kacal sai wanda Allah ya kare. Don haka yan uwa al'umma, a riƙa hattara kada garin neman bati siddan a bakunci lahira. Shin me za ka faɗa wa Ubangiji idan ka mutu ta wannan hanya? Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kowa rai yayi wa daɗi ba kamar mai shi ba. Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Da fatan Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Bashir B. Gumel.
Kaddara ta zo mana, mun ganta, sanadin fetur, sanadin wuta.